In ana wa'azin ƙasa kawai ne ce wasu suna sayan rake da ba na Ahlus sunna ba. Rake masu kuma rake ne suke taso da wannan. Saboda haka masu tsire muna da namu, masu wani. Akwai lokacin da za mu je wa'azi a Bima 1982. Wannan yana cikin fidira ne. Buɗe masallacin Bima 1982 ko 81. Ni ne ɗan ƙarami a cikin motar da muka shiga. Sai muka tsaya a Gombe ci abinci. Dan daga Biman zuwa Gombe ba nisa. To a nan muka kwana. Sai muka waye gari za mu ci abinci da safe, za mu karya. To waina ne, sai yanzu nake gani a tasha ne. So waina ne aka siya ana abinci. Ne na ga kowa kuma ya ce a sa mai nama. Kuma lokacin nan kasan 1981. Saboda haka nama da kwata duka kaga dai na 'yan ɗariƙa ne. Kuma an ce ba a cin na yankan ɗan ɗariƙa. Mu tunaninmu a 1980s, 79, 80, 81, 82, 83, yankan ɗan ɗariƙa ba a ci. Har yanka ba a ci, ba a yi bin shi sallah, ba a cin yankansa saboda mushriki ne. Ba bambanci, suka ce ɗariƙar Tijjaniya ne, Ƙadiriya ne, Hallutiya ne, na Kashafandiya ne, wane ne, su ta kawo sunayen ɗin kuma ba mu san su ba. Kowa da an yi kwande mun aiba ne. To shine hira kawo musu shiga ne, ce musu to wai nan Ahlus sunna ne wannan yankan? Wani ya ɗauki naman zai kai bakin shi. Na ce yankan Ahlus sunna ne? Da ya riƙe naman hede ya daɗe bai ci ba. Sannan ya mai da shi ya ce kai wannan yaro fitinan ne kai wallahi. Kai da fitinan yaro ne. Akwai wani makarantar mu lokacin ai da ya ji an ce na shiga shi'a, na ce na san sai ya kare haka. Dama wannan yaron wallahi ƙarshen sa sai ya shi. Saboda irin tunaninsa a shi'a da kuma kullum kana tambaya. Dole ne ka yi tambaya ai. Saboda haka nan da wannan muka fara. So ina son in ce wasu sun fara janyewa.